Daga cikin malaman addinin musulunci akwai wasu jajirtattun malamai waɗanda ko da za ka ɗora musu takobi a wuyansu, ko da za ka sanya musu bindiga a goshinsu, hakan ba zai hana su tsage gaskiya ba. Babu abin da suke ƙoƙarin yi a dare da rana sama da ƙoƙarin tafiya akan gaskiya tare da bayyana al'umma gaskiya, ko da ku a ce mafi yawan mutane sun saba wannan gaskiya ɗin. Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ji kansa, yayi gaskiya da yake cewa jama'a ita ce wanda yake akan gaskiya ko da a ce mutum ɗaya ne. A wani gurin yake cewa gaskiya tana iya kasancewa ba tare da mafi yawan mutane ba, ba tare da jamhuri ba. Ya fassara hadisin da yake cewa alaikum bil jama'a, ko lazamci jama'a. Wannan shekarar saɓani ya yawaita game da rikicin ganin wata, wanda ya kusa ya zama al'ada tsakanin al'ummar musulmai. Kusan duk shekara sai an tafka muhawara game da ganin wata. Sheikh Musa Ayub Lukuwa, wanda malami ne a wajen Sheikh Murtaza Asada, ya gabatar da sallar Idi a daidai lokacin da sarki sanar da cewa ba ga wata ba. Sai dai malam din ya kawo hujjojinsa da dalilansa da suke tabbatar da cewa malam ya yi watsi da ganin mutane na ido, ya dogara ne da ganin kwamfuta, inda ya martani tare da bijiro da dalilai da suke tabbatar da hakan ya saɓawa ijma'in malamai, ya saɓawa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan dawowa karatu, Sheikh Murtaza Asada ya gabatar da zazzafan martani da shi kansa sarki wanda yake tafiya akan tsarin amfani da kwamfuta wanda malamai suka hana. Haka zalika ya bibi wasu waɗanda suka masa martani irin su Malam Sa'idu Mai Kwano da ainihin Baffa Hotoro, ya bijiro da maganganun su ɗaya bayan ɗaya, ya niƙe su da hujjoji da dalili. A cewar malam, har yanzu yana kan bakansa, yana kalubalantar duk waɗanda suka saba musu su zo a haɗa a gidan sarki. Idan an haɗa a gidan sarki, a ainihin bijiro da hujjoji, bayan hujja ta tabbata ga dalili game da ganin wata, ga abin da ya fi ƙarfi, duk wanda ya saba baya ga haka a kashe shi, a cewar malam, domin a kawo ƙarshen wannan fitina. A cikin wannan martani malam ya maganganu masu kyau, maganganu masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce a saurare su. Duba da kasancewar wannan saɓani ya zafin da har ake magana irin wannan, shi yasa muka yi masa take da rikicin malamai. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawaban Sheikh Murtaza Asada hafizahullah.
Ya kamata tun da yau muka dawo karatu sai mu ɗan yi wasu 'yan isharori. Akwai 'yan bayanan da nika son in yi takaitattu. A bayanan da nika son in yi shine abin da ya faru na maganar ganin wata. Kun ga an yi ta suratai Najeriya, duk suratan da an kai wallahi suratan banzana. Mu abin da muka cewa inda ɗan da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa, wanda dukka ganin ba daidai muke ba, to ya aiko takarda majalisar mai alhorma sarkin musulmi a haɗa shi da mu, a kira su Malam Musa Lukuwa su zo su zauna da shi. Idan ya kure su da hujja ba za su sake magana ba, in sun sake magana a kashe su. Amma wallahi duk wani tsugunne tsugunne da wani munahucci da wani makirci a yi kaza a ɗaukan musu mataki. Don Allah yanzu aikin hankali na a Najeriya aka ce a ɗaukan ma wani mataki. Ga masu cewa Isa ɗan Allah na, ga masu cewa babu Allah, suna gudanar da addinin su ko ba su gudanarwa. To dama isharar da nika son in yi makirci, an yi makirci an gaji, kuma wallahi babu abin da makircin zai yi. Amma ya kamata kowa ya sani wai menene sabaninmu da majalisar sarkin musulmi, saboda akwai munafukan Allah, makiyan Allah masu yada ƙarya, ai ba su yarda da sarkin musulmi ba, khawarija. To khawarijawa muke, mi manzo Allah ya ce awa khawarijawa kashe su, ya ce ai zo ka kashe mu, munafukan Allah. Abinda an matsalan mu da mai alhorma sarkin musulmi shine ya dogara da astronomers, ya dogara da masana ilimin taurari wurin ɗaukar azumi da aji azumi. Wannan kakku daɗa kakku ƙara shi an matsalan mu. Mi dalilin mu na cewa ya dogara? Saboda shi da kai ne sarkin musulmi ya faɗi cewa an ba shi labarin an ga wata. Daga cikin abubuwan da ya faɗa ya ce sarkin Kabin Yabo ya kira shi, ya ce an ga wata. Kenan sarkin Kabin Yabo ya gamsu an ga wata ko bai gamsu ba? A matsayi ne na basarake an tantance an yadda an ga wata, sai ya kira sarkin musulmi cewa an ga wata. Sarkin musulmi ya ce mai ba mu yadda ba tun kafin a yi bincike.
Sai aka ce mana an gani Yabo, sai ka Yabo kira mu an gani. Nace a ce mai ban karɓa ba, kuma kai a wani bincike.
In ji sarkin musulmin, kai munafikin Allah mai ƙoƙarin ka ce zargin sarkin musulmi na, to gashi da baki ne ya faɗi, al-iqraru aula min ash-shuhud. Don haka sarkin musulmi ya ce tun ba a yi binciken komi ba, nace ba mu karɓa ba. Sai ya ce missa ban karɓa, ya ce saboda ba a ma haihi watan ba.
Dan na san bai a watan nan, me yasa ba ma haihi watan ba?
To wannan ra'ayin na sarkin musulmi mun ka ce ɓatata, ko manzo Allah ya ce ka ai mai biyayya. Na rance da girma Allah, in kuna girma mu kuna yankewa a yanke guda a koma jawo guda, ba mu bin wannan aƙida. Don haka wannan ɓatata, don haka fahimtar mu sarkin musulmi bisa ga ɓata yake. Ina faɗin wannan wadihan don kan ma wani shimin sharhi ga maganganuna. Sarkin musulmi fatawa ta game da ganin wata ɓata ce, ya ce Allah ya kawo sauƙi. Mi a sauƙi? Ya ce kana iya ganin tahiyar wata ta shekara guda. Ya ce in kwamfuta ce na nan zai gwada muku yadda tahiyar wata take.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙi. Yanzu kana dubin wata ta wata daga yanzu har zuwa shekara guda ma. Kana gani in kana da kwamfuta yanzu ka kasa, kana gani inda wata yake, kana ga inda rana take. Abu mai sauƙi. Da ce kuna abin da na kawo muku kwamfuta kun gani. Inda aka aiko a ce ga wata ga rana. To da ba da ga watan nan. Daga suka ce sun
Mun ka ce wannan saba ma umarnin manzon Allah na, to wai mi addalilin mu na cewa sarkin musulmi ya saba ma umarnin manzon Allah? Wannan magana ba saɓani an kai ba, ijma'i ne na malamai cewa duk wanda adda wannan ra'ayi ba a biya ci. Ashe in ka ji wani ya ce ai don haɗin kai a bi shi, jahili na, bai karanta addini ba. Daga cikin malaman da sun kai da aure ijma'i akan wannan matsala akwai Sheikhul Islam bin Taymiyyah al-Harrani. Malami na ko ba malami ba? To ku ɗauki Majmu'ul Fatawa na babban malami Sheikhul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, mujalladi na 25, shahi na 132. Ibn Taymiyyah ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Jama'a, wanda ya saba ma ijma'i wannan mutum daidai yake ko batacce na? Bayan Ibn Taymiyyah, ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku ɗauki Fathul Bari na babban malamin musulunci Ibn Hajar al-Asqalani. Malami ne ko ba malami ba? Mujalladi na 4, shahi na 157, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce an yi ijma'i ba abin maganar ilimin taurari wurin ɗaukar azumi. In ji wa? In ji Ibn Hajar al-Asqalani. Ina gayyatar ku ya ku jama'a ku ɗauki tafsirin Qurtubi, Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Malami ne ko ba malami ba? Imamul Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, mujalladi na biyu, mujalladi na nawa? Mujalladi na biyu, shahi na 293, ya ce matsala ce da an yi ijma'i, duk wanda ke amfani da ilimin taurari ba abi na ijma'i ne na malamai. In jiwa? In ji Imamul Qurtubi. Ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku ɗauku Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, mujalladi na biyu, kuna fahimta? Mujalladi na biyu, shahi na 557, ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Babban muftin duniya Bin Baz, malami ne ko ba malami ba? A cikin Majmu'ul Fatawa nashi, mujalladi na 15, mujalladi na 15, shahi na 110, ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Wallahi ina da malaman da sun ka kawo ijma'i akan wannan matsala sun fi guda 100. Ga irin su Ibn al-Arabi na al-Maliki a cikin Ahkamul Qur'an, ga su Abul Walid al-Baji a cikin Muntaka nashi, shi ma ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Ibn Abdul Barr an-Namari shi ma a cikin littafai ne gashi nan ya maimaita, ya faɗi, ya sake maimaitawa. Wai saboda kin Allah an kasa wanda zai fuskanta sarkin musulmi ya ce wannan aqida taka ta saba makarantar manzon Allah. To wai yanzu wanda adda wannan aqida ana bi ne ko ba a bi? Ba a bi ne. Wacce ba a bi ne? Hadisi sahihi daga Abdullahi dan Umar, hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim sun ka fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'asiya, fa iza umira bi ma'asiya fala sam'a wala da'a. In ji Malam Musa Luko ko in ji manzon Allah? In ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a, wajibi na ga mutum musulmi ya saurari shugabanni kuma shi musu da'a. Shine alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha, ga abin da yake so ko yake ki. Ko abu bai yi ma daɗi ba, in shugaba ya ba da umarni wajibi na, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce illa an yumara bi ma'asiya, sai an yi umarni da sabon Allah. Tsakaninku da Allah, a ga jinjirin wata sarkin musulmi ya ce ba a karɓa saboda ba a yi wata ba, sabon Allah na ko da'ar Allah? To manzon Allah ya ce illa an yumara bi ma'asiya, sai an umurce ku da sabon Allah. Fa iza umira bi ma'asiya, in an ka umurce ku da sabon Allah, annabi ya ce fala sam'a wala da'a. Ba a ma saurare. Sarkin musulmi na gugunu ya ce wallahi babu ruwanka da shi, wala da'a, ba a mai da'a, in jiwa? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wani wanda uwa ta haife shi da jini, don Allah ya kai takarda majalisar sarkin musulmi. Missa nake faɗin irin waɗannan maganganu, ba zagin mu za ka yi ba. Tsakaninku da Allah, wallahi duk dai wanda ya zage su Murtala Bello ya san bashi ya ci. Saboda in dai karatu kuke son a yi, mu buɗe littafai. Tsakaninku da Allah, wannan matsala mun buɗe littafai mun yi karatu ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ko ba mu yi ba. To in karatu kuka son a yi, ku zo a yi. In kuma iskanci kun ka taho da shi, mu wallahi yan guguwa muke. Saboda haka Malam Musa Ayuba Lukuwa bai ma tattaunawa da kowa. Don ku sani, mai sun a tattauna da shi ya kai majalisar sarkin musulmi. Me yasa ni ce haka? Saboda zaka ga mahi yawa waɗanda ka cewa a tattauna da su, wallahi waɗanda ko a unguwarsu ba a san malamai ba ne. Mutum na ko ka tattauna da shi, shi ɗin unguwarsu ma in ka zo ka ce malam wani, su ɗan iskan gari sun kasan shi. Don haka bai da wani mutum da ka jiran ya ba da fatawa ya karɓa. Yanzu ku ɗauki misali, idan majalisar sarkin musulmi ta ba mu mutum duk wanda yake, in mun ka tattauna mun ka hujjance shi, gobe sarkin musulmi na koma guguniya ya ce ba a hiwata ba. Mun gama da matsala ko ba mu gama ba? To amma akwai wani taɓi, wani ɗinkin daren sallah, wani mahaukaci yaron Sa'idu mai kwano. Ga saƙon Murtala Bello zuwa gare ka, amma babu abin mamaki, saboda wannan yaro tataccen maƙaryaci na.
Me zama ne makaryaci? Me abin mamaki sai yawa jami'an tsaro ƙarya. Wani ɗalibin ilimi ya kira yana neman don Allah yana son wada za a yi in za a tattaunawa da su Malam Musa Lukuwa, ya za a yi ya samu shiga. Me fa'ida ya samu shiga? Don ya samu shuhura a ce da shi an ka tattauna. To munafikin Allah Mallam Musa Lukuwa, ko malamin ka ya fi ƙarfi ya zauna da shi ballantana kai. Murtala Bello zai zama da kai in ɗa kake sa aika takarda gidan sarkin musulmi. Wai bayan yayi magana da wannan ɗalibin, ɗalibin ya ce eh lalle ka taho Sakkwato, in ka taho Sakkwato zan taimaka ma a zo gidan sarkin musulmi ka samu shiga. Wai wannan magana kawai don yana ɗan iska sai ya zo ɗaya aza kyamara ya ce jami'an tsaro a jihar Sokoto suna nan suna shirya zama ne da Malam Musa Lukuwa.
'Yan sanda, jami'an tsaro a jihar Sokoto za su yi jagorancin haɗa ni zama da kai Musa.
To abin mamaki wannan ɗalibin ilimin da ya ji wannan sai ya ce to wai ashe yaron gata ta ce makaryaci na, sai ya ɗauki waya ya kira shi. Ya ce ni na wanda mun kai magana da kai, amma kuma na ji ka ce ka yi magana da jami'an tsaro suna shirya zaman ka da Musa Lukuwa. Sai ya ce to wagga magana in dai tana da illa gare ka zan zo in jaye ta. Wallahi haka sun kai.
Hali nake baka.
To shi yasa nace na cire ma.
Ka gane na cewar kayan magana da jami'an tsaro, yanzu za a ga kenan an yi magana da yawun jami'an tsaron Najeriya. Alhali ni da kai muka yi magana. Ka gane da ka ce ka magana da ni kuma na ce zan ba da gudunmuwa a matsayina na almajirinku, to kaga wannan babu wani problem a ciki.
Na fahimce ka. To yanzu abin da za a yi, in dai akwai yiwuwar wannan magana ta zama kamar za ta zama problem gare ka a yanda na yi ta, to sai in koma in janye ta. In na samu jami'an tsaro kai tsaye da kowanne uniform, in na same su kuma na yi magana da su da siffar jami'an tsaro, sai in zo in sake faɗa.
Kuna fahimta? Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Amma me ya abin mamaki don wannan ɗan iska yawa jami'an tsaro ƙarya? Wa ya fara wa ƙarya? Su Malam Jafar da su Malam Auwal Albani Zaria, ya ce su sun hako yadda aƙidar Boko Haram.
Cewa Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa.
Wai abinda za ku yi mamaki, shi ho wannan yaron wallahi bai ƙuniya ta gagare shi wurin Malam Alkasim Hotoro. Bakin jahili na, wai shi kadibin irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Ilimi, irin su Dr. Bashir Ali, yana ce musu yan bid'a jahilai na, to wa an malami ne duk Najeriya. Malam Sa'idu Mai Kwano. To ka zo ka tambayi Mai Kwano, Malam Sa'idu Mai Kwano almajirin Malam Musa Ayuba Lukuwana. In kana so za mu ja ma baki mu fassara ma. Ɗaliban da abokan karatun Malam Sa'idu Mai Kwano suna nan, kuma wallahi cikin su Sa'idu Mai Kwano a takwali. Wallahi duk abin da muka yi muna ɗan karana. Bari in baku suna. Malam Sani Gusau shi na nan, shi Sa'idu Mai Kwanon ya san shi. Don lokacin da an kai wannan magana sai da Sa'idu Mai Kwanon ya zo inda yake. Ya ƙara tuna masa Sa'idu Mai Kwano, wallahi in sun kai karatun littafai ga Malam Musa Lukuwa, Sa'idu Mai Kwano takwalina su ka ƙara maimaita mai ayata maimaita mai. Wai yanzu shi na adda ɗalibin da ka zuwa shi na zagin Malam Musa Lukuwa. To abin da ya kamata ka sani shi na ka faɗa ma Malam Sa'idu Mai Kwano tunda shi aqida ku guda ya rubuta takarda majalisar sarkin musulmi, bai faɗa ma ya kira Malam Musa Lukuwa ta waya ba. Malam Musa Lukuwa ya ce ya sa lokaci a yi zama, ya sake tuntuɓa Malam Musa Lukuwa. Don haka ka daina zagin ahlus sunna. Ba ahlus sunna babu abin da sun kai su gaskiya tassa sun kai tawakkufi akan matsalar saboda ta bayyana gare su. Wannan kilif da kun ka gani na sarkin musulmi da yake cewa ba a haihi wata ba, ni ni sake shi. Don haka in wani na challenging ko yana wani abu, Murtala Bello zai nema. Me yasa ni sake shi? Saboda a ɗebe ma mutane shubha. Duk wani wanda ba nan jihar Sokoto ba, ɗumumu wanda suke, don wallahi malamai da yawa sun yi magana wannan shekara, sai mun ka gano wallahi ashe ba su ma san matsalar ba. Wai dole na sai kai magana akan abin da baka sani ba. Malamai da yawa sun yi magana, muna ɗaga ma wasu ƙafa, amma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk an ka sake mutum in ya hi karin kumallo girma za mu bi ta kai. Daga cikin malamai akwai waɗanda sun ka ce ai wai ba mu yarda da sarkin musulmi ba, don haka ba khalifa na ba. Tsakaninku da Allah, sarkin musulmi ya taɓa sanarwa ganin wata mun ka ki ɗauka azumi? Duk sadda sarkin musulmi ya ga wata ya ce an ga wata, za mu ɗauki azumi. Amma ina matsala take? Shine jama'a mustafida, ba gari guda ba, ba gari biyu ba, su ce an ga wata, sarkin musulmi ya ce ba a haihi wata ba, mu ce wallahi nan huɗu don baka isa ba. Manzon Allah ya ba mu ka'ida, su mu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Ku samu duk shurrahu, don za ku ga masu magana sai ka ji mutum ya Ya ce wai ku ce ba sarkin musulmi ka ba da sanarwa ba, ga hadisin Abdullahi dan Umar ya ce tara annasul hilala fa akhbartu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu fa sama wa amara an-nasa bi siyam. Don haka sarkin musulmi aka zai mu ce wallahi muna lema maka shi, kai baka ma san inda matsala take ba. Kai in ka isa rubuta takarda majalisar sarkin musulmi ka ce a kawo mu, mu abin da muka ci tsakaninku da Allah ya an kawo Abdul Jabbar an kai magani ne. Malamai sun kai haɗaka, an ka tura wakilai su Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da sun ka wakilci su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, inda an kore su Dr. Rabi'u wa an haƙure su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da an kai zama an haƙure Abdul Jabbar an koma jinai. To babu maganin Musa Lukuwa da ɗalibai na in ba wannan matsala ba. Don haka duk wani, don akwai wani tsohon ɗan taure nan Sokoto ya yi tawa Malam Musa Lukuwa ƙarya nan shike gwiwa, tataccen maƙaryaci na, yau shi ƙarya gobe shi ƙarya. To ga saƙon Murtala Bello, in dai da gaske kaka yi rubuta takarda gidan sarkin musulmi, duk da wallahi ba su yarda da shi saboda su ɗan iskan gari sun kasan shi. Saboda majalisar sarkin musulmi tana da daktoci, tana da farfesoshi, wai shi fa duk wannan kewaye kewayen da ya kai aza ya kai kuɗi sarkin musulmi zai ba su, wallahi bai sake ba su don ya sai ɗan iska kuɗi. Ya ba su wa ɗai, ya ba su wa biyu, ba a yi mai aiki ne ba. Wani na iya cewa mun samu ka amfani da waɗannan lafuzza sun yi nauyi, da irin su za mu amfani don da su an kai muna amfani. Ƙa'ida Allah ya ba su fa mani ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya tsallake muku iyaka ku tsallake musu iyaka, ku tsallake mai iyaka gwargwadon wanda ya tsallake muku. Allah ya ji kan wani adibi ya ce idza qila hilmun fa qul lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlun. Kaga ce akara Allah a hankuri an ka san ahli suna, sai ka ce kai saurara min, lil hilmi mawdi'un, hankuri yana da wuri, wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalun, mutun shi hankuri inda bai dace ayi hankuri ba wauta ne. Don haka duk wanda ya tsallake muku iyaka ku tsallake mai iyaka. Abinda muke cewa duk wanda ya koma muku gunguni sun saba ma jumhur na ahli sunna Najeriya, sai a ce in dai uwarka ta haihe ka da jini rubuta takarda gidan sarkin musulmi. Saboda haka muna aika sako ga Sa'idu mai kwano da shi da mahaukaci ne Babba Hotoro, don wallahi wannan yaron akwai abin mamaki. Ɗaliban da sun ka tahi da baiƙuniya hawagga ibtida'iyya baiƙuniya fa sun ka zo wallahi tagga gare shi wurin malam Alƙasim Hotoro, wai shi na zo ya ɗan iska muƙabala za kuma abin da yasa kun ka gaina wa mutane iskanci ya ɓaci su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a ƙyale shi saboda malaman Kano sun ce mahaukaci na.
Dr. Sani, me yasa ba za ka ji tsoron Allah ka gaya musu me malaman da suka karantar da kai suka faɗa akan wannan?
To in mahaukaci na Allah Murtala Bello uba ne. Saboda haka mu abin da muke cewa kohon mu buɗe take, saboda haka kak kowa shi komai muku guguniya. Abinda an matsala da ta samu wasu daga cikin malamai shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi sahihi. Manzon Allah ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharafil lidinihi. Karkeci guda biyu a tura su cikin garge masu jin yunwa, ɓannar da suka yi bata kai ɓannar da son girma da son kuɗi ke yi ga mutum ba. Don haka mafi yawan waɗannan wallahi sun san fatawar sarkin musulmi kuskure ta, sun san ta saba ma aqidar ahlus sunna. Ba wani cikin sahabban manzon Allah da adda wannan fahimta. Sahabban manzon Allah, Allah ji kai Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani har yanzu a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce wala raiba annahu sabata bis sunnati sahiha, babu kokonto in jiwa in ji Ibnu Taymiyya ya ce babu kokonto annahu sabbata bis sunnati sahiha, ya tabbata daga sunna ingantatta, wattifaqis sahaba da ittifaqin sahabbai. Menene ya tabbata? Yace annahu la yajuzu al-i'timadu bil hisabi, baya halatta dogaro da malaman da suke amfani da hisabi. In jiwa in ji Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yana cikin Majmu'ul Fatawa. Shahid a cikin magana ce ya ce ittifaqi ne na sahabbai sun ce ba a aiki da wannan. Kawai sai wani ya zo ya ce saboda haɗin kai ai mun san fatawar sarkin musulmi ta saba ma aqida ahli sunna, amma don to a haɗa kai a wa manzon Allah ta waye ai masarkin musulmi kara. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, annabi ya daɗe da faɗi cikin hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce inna Allah la yaqbidu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa abtau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hadisi ne sahihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas, Allah bai ƙwace ilimi ga zukatan mutane haka kawai malami ya wayi gari yana jahili, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, sai dai yana ƙwace ilimi ta hanyar ɗauke malamai. Duk wani malami sai a ɗauke shi, A kwashe malamai waɗanda sun kai karatu, a bar waɗanda ba su da karatu kawai jahilai na. Me zai faru? Yake cewa hatta idza lam yubqi aliman, har ya zan babu wani malami da kake, ittakhadha nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙi shugabanni jahilai, irin abin da ya faru ga kujerar Muhammadu Bello. Muhammadu Bello wanda kowa ya san ta'alifat nashi da rubuce-rubucin da yayi da karance-karancen da yayi, wai a ɗauko kujera ce a aza mutumin da wallahi ko ahalari bai iya ba. Ahalari wanga bai iya ba, wai shi zai ba duniya ba tawa cewa in an ce ku yi ku yi, in an ce ku aje ku aje, in an zo mu za a tambaya sai mu ce wallahi ranka daɗe wannan magana da haka kashi ɗaya Allah zai baka ka tuban mu Allah. In magana ta yi zahi mallaman da su sa a kamo Murtala Bello a sa shi a sa kyamarori, in bai kare kai ne ba a cire mai kai. In bai kare kai ne ba a cire mai kai. Fatawar sarkin musulmi ɓatata, fatawar sarkin musulmi kuskure ta, fatawar sarkin musulmi ba a bi ne. In kuma da ɗan da ɗiya mace ta tsuguna wanda ya ce ana bi ne, mu haɗu masallacin Bello. Abinda ɗaya muka so mu samu sitam daga wazirin Sakkwato cewa mun yadda waɗannan mutanen mun yadda ku yi zama da su. Wallahi ku ga yadda ake ruwan hujjoji. Makamai suna, wallahi kai ka san maganganun da su Murtala Bello kai ka san akwai makamai aji. Mu ɗauko littafi mu azama mu ce karanta, in kake karanta mu karanta ma, mu fassara ma, mu ja ma baki, in kai iskanci ko mu ba haka shi. Saboda haka Allah ya hutar da Malam Musa Lukuwa. Abinda zai baku mamaki, akwai wani ɗan daudu nan Sakkwato shi ma kwanan baya haka kawai ya aza kyamara, Malam Musa Lukuwa ba ƙauye na, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina an ka samu ga yar daudu? Wai shi wauta ta aza shi kai Malam Musa Lukuwa shi zo shi hau minbari ya ambaci suna ne. Kusa abin mamaki, yanzu Malam Musa Lukuwa da ya ce ba ƙauye na, wace local gama Malam Musa Lukuwa yake? Gwadabawa. To ita an local government ɗin Shehu Usmanu. In dai duk wanda a Gwadabawa ba ƙauye na, sadu duka munafikin Allah. Don shi zaka ga Allah ya ɗebe musu albarka, duk wata sifa ta kima da Allah ka sawa ya cire ta. Don shi zaka ga shi wannan tsohon ɗan taurin da agwiwa sai ka je ya tura ma ya ce ma ga muhadara nan nayi nawa Murtala Asa da raddi saurara, wai sai ya roƙe ka don Allah ka saurara. Allah ya ɗebe mu ganganon albarka. Kuma abin da yasa ba su zuwa majalisar sarkin musulmi, ita ho majalisar sarkin musulmi ba ta yadda mallamai na ba. Don shi hagga suna ta kewaye kewaye, na zo wurin Malam Musa Lukuwa in kai mai takarda, a in ka isa kai mawazirin Sokoto takarda. In can ta yi ma nisa ga Commissioner Religion Affairs nan. Aƙida ta daban da tamu wurin biyar sarkin musulmi akan wannan, kai mai takarda ce ya sa gwamnatin jihar Sokoto sa a kama Murtala Bello a sa muku shi raga, in bai kawo hujja ba a yi mai hukuncin kisa. Don haka wannan fatawa ta sarkin musulmi ɓatata. Don haka Babba Hotoro mahaukacin mai kwano Murtala Bello yana jiran. Saboda haka kuma kan wani malami ya kira ni ya ce don Allah a rage zahiri, a mun aje manhaji yanzu. Mun aje manhaji sai mun yi maganin 'yan iska. Dama ka san Allah yana aje wasu don wasu. To yana yiwa Allah ya yi haka na don ya gwada iko ne. Don wallahi kun san akwai aya ga mutanen cikin gari inda suna da lura. Da Malam Musa Lukuwa tun yana ɗan haka bai kai ko ina ba, sun yi ta faɗa da shi sun hakasa. Da Allah ya tashi taimakon Malam Musa Lukuwa sai ya cinto mai ɗiyansu. Mu duk ɗiyansu muke. Wallahi duk ɗiyan masu faɗa da da'awar muke, to yanzu da mu aka faɗa. Akwai matsala ko ba matsala? Saboda haka duk wani gidan gargajiya ana nan sai kaga kawai yaro ya tashi ya sa taɓani ka ji hadisi, kaga ya ɗage wando, kaga jilsatul istiraha. Ana magana ce hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari ko ɗan Lukuwa na. To saboda haka yanzu ni abinda wannan ɗan jawabi na ni takaitacce, don haka duk wani wanda ka son ya tattauna da mu ko Sakkwato ko wajen Sakkwato ko ina yake, mu abinda ɗaya muka so mu san cewa majalisar sarkin musulmi ta yadda cewa wani da zai tattaunawa da mu a madadinta. Me fa'ida? Saboda matsala ce wadda ta kamata ta zama officially. Don in mun tattauna da kai, kai banza kake, baka da ko ɗalibi guda. Yanzu ku ɗauki misali da Babba Hotoro. Cikin ɗaki na ya hushe ka shiga shi aza kyamara, ayi kaza ayi kaza, ni ce shege baka hitowa ga hili inda iska hake. To bai karantar da kowa. Yanzu in ka zo ka ƙuri Babba Hotoro da hujjoji, wa ka samu? Baka samu kowa ba. Amma yanzu in majalisar sarkin musulmi ta kawo muna ko shi ko wani, mun ka dake shi da hujjoji, gobe sarkin musulmi na koma gugunniya. Saboda haka ina hudi ina maimaitawa, fatawar sarkin musulmi batata. Dogara da astronomers ya saba ma sunnar manzon Allah da ijma'i na malamai. Wani na iya cewa to ai an samu fatawa ta Mutarrab bin Abdullah Ibn Hajar al-Asqalani, sai mu ce ka kawo kanka. Ibn Abdul Barri an-Namari a cikin At-Tamhid yace wannan fatawar da ake jingina wa Mutarrab bin Abdullah bata inganta ba. To kuma hituwa da wata.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu da ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.